Shine kullum yakan ɗauke ku daga wani alkhairi zuwa wani alkhairi. Idan ba mu manta ba, ba da daɗewa ba a baya aka yi azumi na Ramadan wanda yake ɗauke da falala mai yawa. Kamin azumin Ramadan ɗin an yi azumi a cikin kwanaki na farkon watan Sha'aban, wanda ita ma wani falala ne da alkhairi mai yawa. Bayan Ramadan ya wuce kuma Allah ya sake ɗaukar mu zuwa wani alkhairin, shine azumin sittu Shawwal, shi ma wata falala ce mai yawa. To bayan wannan ba mu gushe ba cikin alkhairi har muka shigo cikin wannan wato wata, wato na Zulhijja. Wannan wata na Zulhijja shi ma wata ne da yake ɗauke da wasu albarkoki masu yawan gaske. Daga cikin irin wayannan alkhairai da yake ɗauke da su shine alkhairin da ke cikin waɗannan kwanaki, wato guda 10 na farko watan Zulhijja, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki waɗanda Allah yake son a yi aikin alkhairi a cikinsu kamar waɗannan kwanaki. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har jihadi a cikin hanyar Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske, har jihadi a cikin hanyar Allah, sai dai mutumin da ya fita fagen daga da ransa da dukiyarsa ko bai dawo da komai ba. Wannan shi yake nuna irin falala da waɗannan kwanaki suke ciki. Wayannan kwanaki ana son a yi ibadu masu yawa a ciki, yawaita karatun Alkur'ani mai girma, yawaita zikiri, yawaita addu'o'i, yawaita sadaka, yawaita yin azumi na nafila duka a cikin wayannan kwanaki. Duka aikace-aikace ne na alkhairi da ake buƙata musulmi ya lizimta a cikin wayannan kwanaki. Sannan wanda bai je aikin hajji ba, shi kuma ana so ya yi azumi a ranar 9 ga wata, wanda shi ne ranar Arafa, saboda bai samu damar zuwa aikin hajji ba. Amma wanda yake ya samu damar zuwa aikin hajji, to shi ba sai ya yi azumi a wannan rana ta 9 ga wata ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Arfa bai yi azumi ba, ya yi ta azkar ne da ambaton Allah Maɗaukakin sarki, domin Ummu Fadl ta aika masa da madara a daidai wannan lokaci, kuma ya karɓa ya sha gaban al'umma, da wanda aka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba azumi yake ba a wannan rana. Amma ga mutumin da bai samu damar zuwa aikin hajji ba, to shi wannan ana buƙatar ya yi azumi a wannan rana ta wato 9 ga wata. To sai dai ranar 9 ga wata ɗin wannan karon ta zo daidai da rana ta Asabar, wanda hadisi ya zo da hani da azumi a wannan rana ta Asabar, cewa la tasumu yawmas sabti illa mafturida alaikum. A wata ruwayan, la tasumu yawmas sabti illa an tasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Wato kada ku yi azumi a ranar Asabar sai dai azumin na farilla ne. A wata ruwaya, kada ku yi azumi a ranar Asabar, wato sai dai ku yi kwana ɗaya kamin ranar Asabar da kuma kwana ɗaya ko kwana ɗaya bayan Asabar, wato a haɗa shi da Juma'a ko kuma a haɗa shi da ranar Lahadi kenan. To wannan ya kawo ɗan cece-kuce a cikin al'umma. To amma dama ba baƙon lamari ba ne, matsala ce waɗanda malamai sun yi saɓani a kanta. Akwai malaman da suke gani a sanadiyar wannan hadisi, idan azumi na ranar Arfa ya zo daidai da ranar Asabar, to ba za a yi azumi a wannan rana ba. Wanda ya riko da wannan fatawa ya hannu bai yi azumi ba saboda ƙoƙarin koyi da wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a ce masa ya yi laifi ba. To amma malamai sun ce irin wannan hani da aka yi, sauran azumummuka ba na nafila kawai ba, waɗanda suke da wani asali mai ƙarfi a cikin addinin Musulunci, to su ya halatta a yi. Kamar sallar nafila ne, akwai lokaci da aka hana ka yi sallar nafila. A wannan lokaci da aka hana ka yi sallar nafila, idan an samu nafila wacce take da sabab, to ya halatta ka yi nafilar a wannan lokaci. Wato kamar misali bayan sallar la'asar ba a nafila, amma da za ka shiga masallaci tahiyatul masjid, malamai suka ce za ka iya yi a wannan lokaci, domin ita sallah ce wacce take bisa wani dalili ake yin ta. Haka nan wato da za a yi rasuwa a ce za a yi sallar janaza, ita ma sallah ce wacce ake yin ta saboda wani dalili. Da za a ce za ka je Makka ka yi ɗawafi, ka kammala ɗawafi bayan sallar la'asar, akwai nafila da ake yi ta nafila ta ɗawaf, to ita ma wannan duk da sallah ce ta nafila, ya halatta ka yi duk da lokacin da an hana sallah ne. Wato idan aka samu hani irin wannan, idan an samu ibadu waɗanda suke masu dalili a cikin addinin Musulunci, wani dalili ne ya zo da su, to irin waɗannan ana iya yi. Kamar misali Azumi ranar Asabar ba za ka yi azumi ranar Asabar ba kawai da niyyar yin azumin nafila. Amma da a ce kana yin siyamu Dawud alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aiki mafi azumi da Allah ya fi so shine azumin Annabi Dawud. Kana yasumu yawman wa yufṭiru yawman, wato yakan yi azumi yau gobe aje. Inda har zaka yi yau ka aje, gobe ka ɗauka, jibi ka aje, gata ka ɗauka, to wata ran Allah ya yarda sai ya yi karo da ranar Asabar. Kama azumi da ranar Arfa, wata ran tana iya faɗuwa ta ci karo da ranar Asabar. Kamar azumi na kwanaki guda 3 na tsakiyar wata, su ma suna iya faɗuwa su ci karo da ranar Asabar. To irin waɗannan azumin muka da addinin Musulunci ya shar'anta ya kwaɗaitar a yi, idan suka faɗo a irin wannan rana ta ranar Asabar, wasu malamai suka ce to ba zai hana a yi waɗannan azumin muka ba domin neman lada da falala a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda kuma ya ɗauki fatawa irin wannan ta malamai ya yi azumi a wannan ranar, ba za a ce masa wato ya yi kuskure ko ya yi abin da ba daidai ba. Ba matsala ce da ta kai a ita ta da jijiyar wuya a ita rikici a kanta ba. Abin da muke fata, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace da yin waɗannan ibadu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana waɗannan ibadu da za mu yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, kuma mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwar mu har mu ga waɗannan kwanaki gaba ɗayansu domin mu ci riba da alkhairin da ke cikinsu. Mu ma yi addu'a Allah ya ƙara tsawaita rayuwar mu zuwa shekara ta gaba da wasu shekarun ma, domin tsawon rayuwa cikin aikin alkhairi alheri ne mai yawa, yadda irin wayannan ibadu da wayannan alkhairai za su yi ta maimaituwa a gare mu, mu samu damar yin su. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.